Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban da ke fitowa a duniyar ƙwallon ƙafa daidai wannan lokaci, musamman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wanda ta samu nasara, ga kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Manchester United da suke shirin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru. Kazalika akwai bayanai daga gasar ajin Premier da kuma filin wasa na Camp Nou na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda nan ma akwai bayanai dangane da ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan tabbatattu wanda ya sanya hannu akan sabon kontragi a ƙungiyar ta Barcelona. Amma kafin mu shiga cikin wannan tattaunawa ga baki ɗaya, dole ne ya zama dole a kai na mika saƙon godiya na musamman ga Adamu Mustapha, wato Adamu mai weaving, wanda kamar yadda na ga maka ajiya lalube ni mun tattauna a waya dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma ya lashe takobin cire ƙungiyar ta Barcelona a kunya a wannan shafi dangane da abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin baya bayan nan. Tabbas a yau ma ya sake laluba ta, mun sake dogon tattauna da shi, inda daga bisani da ƙarshe abin da ya so ya yi bai faru ba, dan mutumin da ya tuntuɓa a jihar Kaduna kamar yadda ya faɗa bai same shi ba, ya fice daga jihar ya dangana jihar Kano baya nan. Shi yasa kawai ya lalube ni kai tsaye, ya danka min saƙon da kai tsaye daga hannunsa zuwa hannuna, kawai ya zuba min su a cikin asusuna, kawai na gan su rutututu sun zubo. To sai dai in yi godiya na musamman kuma in gode 100% tare da jinjina da kuma fatan nasara a cikin wannan aiki da kake a daidai wannan lokaci. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Ba abin da zan ce muku a kodayaushe sai da in yi godiya saboda irin waɗannan kyaututtuka da kuke bani. Kuma a daidai wannan lokaci na samu daman da ni ma zan tabbatar muku da cewa a ranar Talata insha Allah zan fara jaraba a makaranta. Ku taya ni da addu'a, sai kuma abin da kuka gani a wannan shafi. Amma zan iya ƙoƙari na gana ka muku bayani, amma dai idan ba ku gani ba ku san abubuwa ne suka sha gabana dangane da jaraba da nake ƙoƙarin yi. Zan dai dinga iya ƙoƙari na, ko da a taƙaice ne zan dinga ka bayanan dan ganin cewar ban bar ku haka kawai babu wani bayani ba a daidai wannan lokaci a wannan shafi insha Allah. Na gode Adamu Mustafa, kuma da fatan za a taya ni addu'a dangane da wannan jaraba da zan shiga in fafata nima a daidai wannan lokaci a makaranta. To mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda tuni shi ma Abubakar Umar na Chelsea ya lalube ni a daidai lokacin da Mykhailo Mudryk ya zira ƙwallo tare da dan wasa Ahmad Broja wanda ya dawo cikin togar ƙungiyar ta Chelsea. Shi dai korafin Adam Abubakar Umar kullum shine Mudryk, Mudryk, Mudryk. Gashi Mudryk ya zira ƙwallon kuma ya bayyana takaicinsa karar a fili dangane da cire shi da aka a hutun rabin lokaci. Dan ana cire shi ya lalube ni kuma, ta za a cire Mudryk kaza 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 wa na ji masa a'a. Ka san wani lokaci ana ƙoƙarin gina ƙwarin gwiwan 'yan wasa, dole ne sai ana haƙuri da irin waɗannan abubuwa na 'yan wasan da ke zura ƙwallo, ana saka 'yan wasan da za su tare gida kafin kuma a ci riban abun. To bayan dai karkare wannan wasa mun ga bayanin da ya fito daga sansanin Chelsea wanda yake nuna cewar Mudryk rauni ya samu, shi yasa aka cire shi a wannan karawa da Chelsea ta fafata da ƙungiyar ta Fulham, wanda hakan ya tabbatar da cewar a daidai wannan gabar sai mun jira mun ji bayani da zai fito daga bakin Pochettino da kuma ƙungiyar ta Chelsea baki ɗaya jimilla kafin mu san kwanaki nawa Mudryk zai shafe na jinya a daidai wannan gabar. Amma dai bayani na gaskiya shine wannan nasara dole ya daga kwarin gwiwan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kuma bisa ga dukkan alamun aikin da Pochettino yake a filin atisaye ya fara nuna a filin wasa. Dan dama kamar da na faɗa, ku ba Pochettino lokaci, ku ba shi lokaci, ƙungiyar ta Chelsea za ta fahimci gabashinta da kuma yammanta. Kamar yadda ya faɗa shi ma Chelsea tana buƙatar lokaci kafin ta koma matakin da aka santa, a cewar shi ma karan kansa Mauricio Pochettino a 'yan bayanan da ya kafin tunkaran ƙungiyar ta Fulham. Gashi dai Chelsea ta doke Fulham, kuma abin da ya bani mamaki shine fa tazaran maki 3 ne tsakanin Chelsea da Manchester United yanzu. Chelsea makin ta 6 idan ba kuskure nake ba, dan ta doke Luton Town, ta doke Fulham yanzu. Manchester United maki 9 take da shi. To kaga kuwa duk dai abin babu bambanci gaba ɗaya. Amma dai Chelsea a daidai wannan lokaci ita muke magana akan ta, kuma bayani na gaskiya shine sun fara fahimtar lissafin su. Dan wasa wato Cole Palmer da alama ya fahimci lissafin a Chelsea, shi ma dan wasa Levi Colwill tana kai masa a wannan gurbi da yake fafata a ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci, wanda shi ba da tallafi Mudryk ya zira wannan ƙwallo. Moises Caicedo ma dai a hankali a hankali yana fahimtar lissafi ana tafiya. Enzo Fernandez yana ci gaba da taka rawar gani wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a tsakiyar fili. Bayani na gaskiya, Abubakar Umar ya yi korafi dangane da Raheem Sterling, wanda ni dai har yanzu ban yarda da wannan korafi na Raheem Sterling ba, saboda Raheem Sterling dan wasa ne wanda sai ka fito da salo da kake so kai amfani da shi kafin ya maka tasiri. Na yarda da wannan, amma idan babu wannan salo sai ka fi kowa zagin sa, duk da ko da akwai wannan salo ma ya kware wajen barar da damammaki.
Haka Sterling yake, babu yadda kuka iya, sai dai ku haƙuri da shi. Idan har yana baku sakamako, ku ci gaba da bashi dama yana murza muku wasa. Za mu jira mu ga al'amarin Chelsea yadda zai kasance. Kafin mu yi adabo da gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tuni aka fidda jadawalin bayanai na wato kurakurai da alƙalan wasanni suka tafka a wasanni a gasar ajin Premier, wanda bayan waɗannan wasanni duka alƙalan wasan ta bakin wato hukumar alƙalan wasan PGMOL ta ba da haƙuri dangane da waɗannan kurakurai da na'urar ta VR ta tafka a daidai wannan lokaci. An lissafa jerin wasanni 10 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Waɗannan jerin wasanni da aka fidda, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an tabbatar da cewa ta yi asarar maki 9 dangane da waɗannan abubuwa da suka faru, wanda ita ne ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da suka fi shan wahala dangane da wannan al'amari. Ƙungiyar ta Liverpool ta kasance a cikin wannan jadawali tare da wasanni da ta fafata, musamman karawanta da Tottenham Hotspur a 'yan kwanakin da suka gabata, wanda bayanai sun tabbatar da cewa waɗannan kurakurai da aka tafka daga farkon kakan wasan da ta gabata ne zuwa yanzu. Kakan wasa guda ɗaya kenan da wasanni 7 aka tafka waɗannan kurakurai 10 a gasar ajin Premier dangane da wannan na'ura ta VR. Mu dubi jadawalin waɗannan wasanni mu gani. Wasa na farko, kamar da ka sani, karawar Tottenham da Liverpool, yayin da Manchester United da Wolves shi ma akwai kuskure dangane da abin da Andre Onana aikata. Brighton da Tottenham, akwai wasan Everton da Manchester City, sai kuma Arsenal da Brentford, sai kuma karawar Crystal Palace da Brighton, Brighton da Liverpool, Aston Villa da Manchester United, a ƙungiyar ƙwallon fita Nottingham Forest da Brentford, akwai Fulham da Aston Villa da kuma Manchester United da Arsenal, sai Newcastle United da Crystal Palace, Chelsea da West Ham United, Crystal Palace kuma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a cikin wannan jadawali gabaki ɗaya. Abin da na gane a cikin abin da ya faru a karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham guda ɗaya ne kawai. Akwai al'amari babba dangane da wannan bayani na VR, saboda akwai bayanan wanda kamar su alƙalan wasan ma suna magana kamar ba sa fahimtar junansu ne. Kawai ana tattaunawa ne babu fahimta a tsakani. Abin da ya gashi ga yanda yake. Don wannan bayani da suka shine alƙalin wasa shi bai ji tattaunawa da aka yi a ɗakin VR ɗin ba. Abin da ya ji kawai an gaya masa shine an gama bincike, kuma da aka ce masa an gama bincike ba a gaya masa shin ƙwallon ta ciwu ko satar gida ba ne. Kawai ce masa aka an gama bincike, kuma a filin wasa an riga an yanke hukuncin satar gida ne wannan ƙwallo. Shi yasa kawai alƙalin wasa ya sa ƙwallo ki a buga. Lokacin da aka fara wannan wasa kuma an riga an yi nisan da bai isa ya tsayar da wasan ba, saboda da zaran an fara wasa shikenan hukuncin da alƙalin wasa yanke ta zauna. Shi yasa wannan abu ya faru. To wannan alama ne na cewar babu magana mai kyau, babu mu'amala mai kyau idan aka zo ga tattauna tsakanin alƙalan wasan su karan kasa ba. Al'amarin da ya gashi da kuɗi maƙudai ake ba mutanen nan ba. Waɗannan kurakuran duk ya kamata a ce an wuce su, kuma a matsayin su na ƙwararru ya kamata a ce duk waɗannan kurakuran ba a samun su, kuma ko da za a same su ba za su faɗe komai ba saboda su mutane ne. Amma ana ma lissafin 10 fi sabilillahi. To gashi dai abin ga yanda yake, za mu jira mu ga yadda al'amari zai kasance a gasar ta Premier ta ƙasar Ingila, wanda Liverpool ta lashe takobin iya za ta iya duk abin da za ta iya na ganin ta kwato mutuncinta dangane da cin zarafinta da ake yi da wannan na'ura na VR a daidai wannan lokaci. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, mu dangana ƙasar Sifaniya ko a daidai wannan lokaci ƙungiyar da ya tabbata cewar matashin ɗan wasan ta wanda yake tasowa a halin yanzu, wato ɗan wasa Lamine Yamal, ya sanya hannu akan sabon contract a ƙungiyar ta Barcelona. Dan wasa Lamine Yamal ya sanya hannu akan kontragi shekaru 3 a ƙungiyar ta Barcelona zuwa shekara ta 2026 kamar yadda bayanai suka tabbatar. Lamine Yamal ya sanya hannu akan wannan kontragi, an yi biki tare da iyalansa wanda duka suka halarci wannan biki da ya gudana a wato filin wasa na Camp Nou din a daidai wannan lokaci, duka dai dan a karrama dan wasan da wannan sabon kontragi da ya samu a ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Dan wasa Lamine Yamal, bayanai sun tabbatar da cewa shi ma ya shiga cikin sahun jerin 'yan wasa waɗanda za su dinga ko waɗanda aka sanya yarjejeniya a cikin kontragin su na euro biliyan 1 ga duk wata ƙungiya da take buƙatar ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa, kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin Barcelona yadda zai kasance da ɗan wasa Lamine Yamal, wanda tuni ɗan wasan ya dai da alama ya nuna cewar yana da mataki, yana da wato ya ɗauki hanya mai kyau na ganin ya ba da abin da ake buƙata a cikin wannan ƙungiya ta Barcelona a tarihinsa na murza leda, in kai la'akari da irin hanyar da ya ɗauka halin yanzu. Za mu jira mu ga al'amarin sa yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Matashin ɗan wasa Lamine Yamal wanda ya fi sahun Gavi, Pedri, Ansu Fati da Ronald Araujo duka wajen sabunta kontragi kuma shiga cikin jerin 'yan wasa wanda yarjejeniyar da ke cikin kontragin su na euro biliyan 1 ne. To mu tsallake waɗannan bayanai duka mu dangana gasar cin kofin zakaru. Kamar yadda ka sani, akwai jerin wasanni da za su gudana a wannan gasa baki ɗaya. A gasar da cin kofin zakaru, Wasanni za su gudana, musamman karawar Manchester United da Galatasaray, akwai wasa tsakanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, akwai karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens, akwai PSV da Sevilla, Copenhagen da Bayern Munich, Inter Milan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, wanda duka waɗannan wasanni za su gudana ne da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Union Berlin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Braga ƙarfe 5:45, yayin da RB Leipzig za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, duka dai da misalin ƙarfe 5:45 a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Akwai wasanni masu ɗumi, za mu dubi Manchester United, za mu dubi Real Madrid, za kuma mu dubi Arsenal kafin mu karkare wannan tattauna insha Allah. Amma kafin sannan bara mu kurɓi shayi na nima. To, mu faro daga karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens a gasar ta cin kofin zakaru. Arsenal dai a wannan kakar, kamar da ka sani, ta fara fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru da kafar dama. Nan abubuwa sun ɗauki ɗumi a wasanta na farko da ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven, wanda ta mata dukan wa na kama tare da ci huɗu. Kuma Arsenal a wannan kakar a gasar ajin Premier tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda ba a doke su ba a wannan gasa har yanzu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kakar sai dai kawai Alasan barka, saboda abubuwan suna tafiya kamar yadda take tsara kuma kamar yadda take tsammani. Tunda kaga a gasar ajin Premier tazarar maki ɗaya tsakaninta da City, gasar cin kofin zakaru tana saman rukuninta, wanda hakan ya nuna cewar Arteta fa ya riga ya san me yake a daidai wannan gabar. Kuma tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens wasa ne mai matuƙar muhimmanci ga Arsenal a yunkurin da suke na ganin sun tabbatar da tikitinsu da wuri na dangana zagaye na 16 a wannan gasa gabaki ɗaya. Kungiyar ƙwallon kafa ta Lens dai ƙungiya ne wanda kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, ita ma dai a gasar da take fafata na cin kofin ligan ta ƙasar Faransa tana taka rawar gani, ko shakka babu shi yasa ta dawo cikin wannan gasa. Kungiyar dai ta yi dogon tafiya a shekaru 3 da suka gabata, tun daga gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Faransa ta dawo gasar cin kofin ligan, kafin kuma ta dawo gasar cin kofin zakaru karo na farko cikin shekaru 21. Kungiyar dai bayanai sun tabbatar da cewar tana fuskantar gwagwarmaya ne a daidai wannan lokaci dangane da jerin 'yan wasanta waɗanda suke fama da rauni, amma sabbin 'yan wasa da ta cifinu sun fara ɗaukan City kuma sun fara sanya ƙungiyar ta Lens akan matakin da ake buƙata na ganin sun samu sun taɓuka wani abu a wannan gasa na cin kofin zakaru kamar yadda bayanai suka nuna. Arsenal dai a ɓangaren ta akwai jadawalin 'yan wasan ta wanda suke jinya, amma bayanai sun tabbatar da cewa bisa ga dukkan alamu Arteta na iya hutar da Bukayo Saka don shirin tunkarar Manchester City, amma Gabriel Martinelli zai dawo cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal don ganin ya tallafa mata a wannan karawa tare da wato dan wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar Thomas Partey shi ma yana jinya, ba zai buga wannan wasa ba tare da Jurrien Timber gabaki ɗaya. Amma dai bisa ga dukkan alamu idan ka dubi lissafin yadda ke, dole kai ma za ka yi tsammanin Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lens a cikin wannan rukuni da kuma ci gaba da jan zaranta kamar yadda bayanai suka nuna. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Kazalika kuwa idan muka dangana filin wasa na Old Trafford, Manchester United gwagwarmaya kan gwagwarmaya, abubuwa suna ƙara taɓarɓarewa, abubuwa suna ƙara rikicewa, amma wasa da ƙungiya irin Galatasaray wasa ne wanda za ka yi tsammanin Manchester United ta tashi ta tsaya ta doke ƙungiyar ta wato Galatasaray don ganin ta kwashi maki 3 a karon farko a wannan gasa. Don Bayern Munich ta doke Manchester United a wasan farko, to hakan ya buɗe ƙofa ga ƙungiyar na ganin cewa sai dai ta zaɓi ɗaya, ko ta tuntuɓe ta saka kanta a matakin haɗari na ganin ta adabo da wannan gasa kafin a je ko ina, ko kuma ta samu nasara don ganin cewa ta farfaɗo da kakarta, akalla ta shirya tunkaran wasanni a zagaye na 16 a gasar ta cin kofin zakaru. Abin da zai baka mamaki shine ita ma fa Galatasaray ba a barta a baya ba. A wannan kakar a duka wasan da ta fafata a gasar cin kofin league na ƙasar Turkiya ba a doki ta ba. Kai hasali ma ita ce a saman teburi, ta lashe 6 daga cikin wasanni 7, makin ta 21, tana saman teburin wannan gasa na cin kofin league na ƙasar Turkiya. 'Yan wasan ta irin su wato Mauro Icardi da kuma Wilfried Zaha duk sun fara fafata wasanni wa ƙungiyar da kafar dama, inda suke nuna iyakar iyawansu a cikin wannan tawaga. Akwai dan wasa Hakim Ziyech wanda babu tabbaci dangane da makomarsa na murza wannan wasa, amma akwai Dries Mertens, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, wanda yake cikin wannan tawaga da ƙungiyar ta Galatasaray duka a yunkurin da suke yi na ganin sun tallafa mata ta kai ga gaci a wannan kakar kamar yadda Binance ka nuna. Akwai Lucas Torreira, tsohon dan wasan Arsenal, shi ma yana cikin wannan tawaga a daidai wannan lokaci. Akwai aiki a gaban Manchester United duk da filin wasa na Old Trafford ne.
Kuma da yiwuwar dan wasan Anthony tare da Kobbie Mainoo za su murzale da wannan wasa, amma hakan ba shi ke ba da tabbacin cewa United za ta samu nasara ba. Magana ta gaskiya, ka san halin Manchester United a wannan kakar, kowane wasa ma doki ta ake. Wasanni bakwai a gasar Premier an doke ta a huɗu fa, fi sabilillah, wasa huɗu cikin bakwai, saboda Allah. Kuma ta yana za ka yi tsammanin ƙungiyar za ta samu nasara? Amma dai ya kamata United ta doke ƙungiyar ta Galatasaray a wannan karar don ganin akalla ta samu tabbacin cewa za ta dangana zagaye na 16 a wannan gasa, idan har ta yi iya ƙoƙarinta na ganin ta je ga mataki na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan gabar, kamar yadda bayanai suka nuna. Mu tsallake Manchester United ko mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da tuni jerin 'yan wasan Real Madrid suka shiga jirgi suka dangana ƙasar Italiya, suka kuma isa birnin Naples ta ƙasar Italiya a shirin da suke na tunkarin ƙungiyar da ke riƙe da kambun gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya a daidai wannan lokaci, wato Napoli. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a wannan kakar za ka iya cewar dai baya ba fallasa. Ta fara da kafan dama a wani ɓangaren, saboda a cikin wasannin ta halin yanzu tun daga wasa da ta fafata na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru ta dan farfaɗo gaskiya, dan ta lashe wasannin ta guda huɗu da suka gabata a gasar cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya, wasannin ta uku da suka gabata a dukkan gasanni kuma ta lashe wasannin ta huɗu da suka gabata a dukkan gasanni, ta lashe uku daga ciki. Kaga kan ya nuna cewa ƙungiyar ta farfaɗo, kuma Victor Osimhen yana iya ƙoƙarin sa na ganin ya tallafa ƙungiyar duk da ɗan tashin hankali da suka samu a kwanakin baya bayan nan. Zuwa filin wasa na Naples gaskiya wasa ne mai matuƙar haɗari a kodayaushe, don wannan filin wasa bai bar kowa ba. Maganin gaskiya, Barcelona ta sani, Liverpool ta sani duk lokacin da suka dangana wannan fili, kai har Real Madrid din ma a lokacin da suka je su ne na ƙarshe kawai suna da Sergio Ramos, su Cristiano Ronaldo su suka cici ƙungiyar, amma ƙungiyar ta ba su matuƙar matsala sosai. Wannan shine babban wasa a wannan wato ranar da za a fafata wasanni zagaye na biyu a ranar Talata. Dan zuwa birnin Naples akwai hatsari, akwai hatsari, amma Madrid ne, gasar cin kofin zakaru ne, sai iya inda ƙarfin ta ya kare sai kuma an tashi a wannan wasa, dan kasan suna iya yin komai a lokacin da suka ga dama. Wannan gasa nasu ne kuma kowa yana jin tsoron su, suna amfani da wannan tsoro na ganin sun dasa mutane wannan tsoro a cikin zuciyarsu dan ganin sun yi amfani da damammakin da suka samu, ko da ana tunanin wasanni sun fita daga hannunsu. Haka Real Madrid take a wannan gasa na cin kofin zakaru. Bayani na gaskiya, Real Madrid a daidai wannan lokaci za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli tare da kwasan maki uku a karawan da suka yi da Union Berlin, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Ita ma Napoli ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Braga a wasan ta na farko da suka fafata. Napoli dai za ta yi yunkuri ne na ganin cewa ta farfado, don ganin cewa bata samu ta tunkari matsala kuma ta kai ga gaci a wannan gasa na ganin ta dangana akalla zuwa zagaye na 16, ko ce zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kamar yadda ta yi a kakar ta gabata a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta kasance ba tare da Arda Güler, Eder Militao, dan wasa wato kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci duka waɗannan jerin 'yan wasa Thibaut Courtois, David Alaba duk ba za su fafata wannan wasa ba, amma dai bisa ga dukkan alamu dan wasa Nacho Fernandez zai cike gurbin David Alaba a cikin ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Inda Carlo Ancelotti yake da matsala ɓangaren gaba ne, Vinicius Junior ne ko Joselu ko Rodrigo. Joselu da Vini sun zira ƙwallo a wasan da ya gabata a gasar cin kofin La Liga. Rodrigo dai kamar yana gwagwarmaya amma yana farfadowa. Tsakiyar fili Luka Modric ba shi da lokacin wasa yanzu. Sha ba shi lokacin wasa ne ko yaya? Toni Kroos yana nan shi ma yane ne. Ga Camavinga, ga Tchouameni, ga Federico Valverde, ga dan wasa Jude Bellingham. Kowa yana buƙatar lokacin wasa kuma Real Madrid tana buƙatar nasara. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance wa Real Madrid a gasar ta cin kofin zakaru kamar yadda bayanan suka tabbatar. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.